Mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Gidanmu, mallakar Jamila Umar Janar. Ya fito daga lakca ɗin da suka shiga ta safe kenan, ya ji wayarsa da ke cikin aljihun wandonsa na ƙara. Yana fitowa da wayar ya ga sunan kiran nashi, ɗan iskan abokina. Sai da ya yi murmushi da ya ga sunan mai kiran, saboda ya tuna sanda abin ya faru. Ranar suna zaune a shagonsa ne, sai wayar Sagir ɗin ta faɗa cikin kayan ɗinkin mutane da ke ƙasa, aka yi ta neman ta ba a ganta ba. Sai ya karɓi wayar Imran ɗin da niyyar ya kira wayar shi, yana saka lambar shi ya ga sunansa ya fito a kan sikirin raɗau-raɗau, ya rubuta banzan abokina. Ga lalaye yana kallon Imran ɗin da yake kallon wani ɓangare kamar ma bai san ma da mutane a shagon ba. An ci sa'a ranar bai shigo yana zuƙar taba ba. Bisa ga dukkan alamu akwai abin da ke damunsa ranar, kuma baya son ya zauna a gidan, shi yasa ya fito ya zo shagon Sagir ɗin. Ya zauna ba tare da ya tanka wa Sagir ɗin ba, duk da tarin tambayoyin da ya riƙa jifansa da shi. Cikin jin haushi Sagir ya ce, "Ni ne ma banzan ko?" Ba tare da ya kalli Sagir ɗin ba ya ce, "Eh, ko kana da wani suna ne bayan banza?" Sagir ya kaɗa kai yana faɗin, "Wallahi ni ma sai na rama." Ya faɗa daidai lokacin da ya kira wayar tasa, ya ji ƙararta nan cikin kayan. Ya tafi ya ɗauko yana faɗin, "Kai ma sunan banzan da ka saka min zan saka maka, me ma zan saka maka ne?" Ya faɗa wa Sagir ɗin. Ba tare da wani tunani ba, Sagir bai aune ba, Imran ya karɓi wayarsa bayan ya taso ya goge sunan da Sagir ya saka mai, ya mai da amsa da ɗan iskan abokina. Kana ya miƙa mai yana faɗin, "Gashi na rama maka." Ya karɓa yana gani kafin ya ce, "Kai ɗan iska ne kenan da gaske." Imran ya zakuɗa kafaɗa lokaci ɗaya yana saka duka hannunsa cikin aljihun wandonsa. Ya kama hanyar ficewa daga shagon yana faɗin, "Eh, ɗan iska ne." Daga haka ya fice daga shagon, bai damu da kallon da Sagir ke jifansa da shi ba. Bai yi mamaki ba sanin halin Imran kaifi ɗaya ne, gashi ba shi da tsoro, baya ƙarya domin ka so shi ko ka yabe shi, baya jin nauyin gaya maka gaskiya komai ɗacinta, bai da ɓoye-ɓoye ko ƙumbiya-ƙumbiya, baya munafunci ballantana gulma, baya jin kunya ya ce yana aikata wani abu ko da za ka tsire shi ne. Wannan halayyar nashi suna matuƙar burge Sagir, da shi kanshi ya san Imran jajirtacce ne kuma jarumi ne, sai dai abu ɗaya ne ya kasa ganewa game da shi. Menene takamaiman abin da ya faru da shi? Domin in bai manta ba, Imran ɗin da kansa ya faɗa mai a baya ya tsani mai shan taba, ko warinta baya son ji, amma saboda ƙaddarar rayuwa yanzu ya fi kowa jin daɗin shanta a duniya. Ko haɗuwarsu Allah ne ya haɗa su, tunda suka dawo unguwarsu ba su taɓa mu'amala da kowa ba. Sun keɓe kansu iya su kaɗai a gidansu, babu wani nisa da gidansu Sagir ɗin. Gidaje ne ƙalilan tsakani, kuma a da asalin mai gidan rasuwa yayi sai aka sayar da gidan. Ila lokacin ne su Imran suka mallaki gidan. Tun dawowarsu unguwar Sagir yake ganin Imran da safe in ya fito jogin. Shi kuma lokacin bai daɗe da buɗe shagonsa da ke ƙofar gidansu ba. A lokacin ba shi da wani yaro sai shi kaɗai ne yake ɗinkin shi da keken shi guda ɗaya. A kullum da safe yana ganin Imran, haka kuwa Allah ya ɗora mai ƙaunarsa duk da basu taɓa magana ba, amma shi kanshi Imran ɗin in ya zo wajen shagon na Sagir sai ya tsaya su ma juna kallon kallo kafin ya wuce. Wata rana ne Imran ɗin ya zauna yana shan taba a bakin shagon Sagir ɗin. Abin da ya ƙara ba Sagir mamaki, bai dace a ce kamar Imran na shan taba ba, don ga ganinsa bai rasa komai na rayuwa ba. A kallon farko ya fahimci Imran yana da ilimi da wayewar sanin rayuwa. Haka kurum ya ji yana so ya samu kusanci da Imran ɗin. Dalilin haka ya sa washe gari da safe da Imran ɗin ya fito jogin, shi ma ya fito, har ya samu nasara suka bangaji juna. Kalma ta farko da Imran ya fara gaya mai bayan sun gama ƙarewa juna kallo, "Kai baka ganni ina tahowa ba ne?" Sai Sagir ya ɓalla mai harara yana faɗin, "In na ganka sai ne hanyar ai ba ta gidanku ba ce." Sai kalaman suka ba ma Imran dariya har sai da ya murmusa. Ganin haka yasa Sagir ya bashi hannu yana faɗin, "Suna na Sagir, kai fa abokina?" Kamar ba zai bashi hannu ba saboda baya buƙatar wata mu'amala da kowa, ko a farkon rayuwarsa bai yi abota ba, ballantana yanzu da abubuwa suka sauya. Sai dai ya kasa ƙin ba Sagir ɗin hannu kamar zuciyarsa na jansa.
Ƙaunarsa da abotarsu daga Allah ne. Miƙa mai hannu yayi yana faɗin, "Sunana Imran." Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Sagir ne ya dinka zuba yana nuna mai gidansu har da gaya mai wasu tarihin rayuwarsa na rasuwar mahaifinsa da kuma inda yake zaune shi da mahaifiyarsa har da matakin karatunsa. Shi dai Imran jinsa kawai yake yana mamakin Sagir, daga haɗuwa da shi sai ya fara gaya mai wani abu a kansa. Yana so ya ce ya ƙyale shi ya dame shi, amma ya kasa. Haka kurum ya ji ba zai iya wulaƙanta Sagir ba. Duk iya ƙoƙarin Imran na kada shaƙuwa ta shiga tsakaninsa da Sagir sai da ta shiga. Shi Sagir mutum ne mai barkwanci da kuma raha. Gashi bai da zuciya da fushi. Ko mai Imran zai faɗa mai baya damuwa. Haka za su rabu baran-baran, amma gobe za su nemi junansu. Duk iya ƙoƙarin Imran na kada Sagir ya shiga gidansu sai da ya shiga. Ya Yusuf ya san shi, haka ma Maimuna da Abba. Sai dai har gobe Sagir bai san asalin labarinsu ba. Ko da ya tambayi Imran bai faɗa masa ba. Labarin da Sagir ya dinka ba ma Inna Amina na su Imran yasa ta ji tana son ganin sa. Ta shirya Sagir ya kai ta har gidan, shi kuma Imran ɗin Sagir ne ke jan sa gidansu ta ƙarfin tsiya. Akwai wani al'amarin da Allah ne kaɗai ya sani. Duk da Imran na zillewa, amma Sagir da mahaifiyarsa ba su nuna sun gane ba, duk sun ɗauke shi tamkar 'yan uwa. Duk da zamewarsa yana zuwa gidan Sagir ɗin in ya ja shi, su shiga ya gaida mama, su ci abinci, musamman in an dafa abin da ya fi so, wato ɗan wake. Ajiyar zuciya Sagir ya sauke yana ƙoƙarin ɗaga kiran ta yanke, sai ya bi bayan kiran shi ma gab da za ta katse Imran ɗin ya ɗaga kiran yana faɗin, "Kai dai banza ne wallahi, kana ina ina ta kiranka baka ɗauka ba?" Ya faɗa cikin kaushin muryarsa wacce ba ta da laushi. Sagir ya ce, "Dalla ina makaranta fa." Imran ya ce, "Oke, gani ƙofar shagonka yanzu, zaka dawo ne ko na shigo school ɗin na same ka?" Da sauri Sagir ya ce, "A'a, gani nan dawowa, daman lakta ɗin safe ce kaɗai gare mu, ka shiga ka gaida mama kafin na shigo." Shiru Imran yayi bai yi magana ba, jin haka yasa Sagir ya ce, "Dan Allah ka shiga ku gaisa, mama na ta tambayar ka kwana biyu bata ganka ba." Imran yayi ƙaramin tsaki yana faɗin, "Ba wani bata ganni ba, kai ka kai mata wani munafuncin." Sagir na dariya ya ce, "Ka tsargu ne." Tsaki ya ja kafin ya yanke kiran yana faɗin, "Ina jiran ka kawai malam." Imran bai yi niyyar shiga gidan su Sagir ba, sai dai ba zai iya juya alfarma da ƙimar mama ba. Mace ce mai kirki da dattako, yana bala'in ganin ƙimarta duk kuwa da irin yanayinsa. Cikin takunsa na sassarfa da kazar-kazar ɗinsa ya nufi gidan su Sagir ɗin. Yaron Sagir da ke shagon suna nuna shi da baki suna mamakin yadda Oga Sagir ya iya abota da shi tun da suke da shi. Bai taɓa musu magana ba. Ko gaishe shi suka yi baya amsawa, sai dai ya kalli mutum ya kau da kansa. Ko da zai zo Sagir baya nan ba zai tanka kowa ba, ko sallama a cikinsa yake. Suna ganin muskilan maza, amma wannan nashi muskilancin sun danganta shi har da wulakanci. Ya daɗe a tsaye a zauren gidan su Sagir ɗin, ya kasa shiga, yana tunanin ya shiga ne ko ya koma. Sai da yana shirin juyawa ya koma ya ji muryar maman tana faɗin, "A'a, wa nake gani kamar Imranu?" Ta faɗa daidai lokacin da take ƙarasowa cikin zauren, shara ta zo zubarwa tunda abin sharar nasu a zaure yake. In ya cika ne almajirai ke zuwa su zubar ta biya su. Fara ce sosai yar gajeruwa, ba ta da tsaho, tana da fara'a da faran-faran da mutane. Ba wata babba bace a shekaru za ta wuce 45 ba. Don ma wahala da rayuwa, da ta samu jin daɗi da ta fi haka yarinta. Da ka ganta ka ga Sagir saboda fuskar ta ya ɗebo, musamman ma karan hancinta, sai dai tsawon ƙila dangin mahaifinsa ya gado. Cak ya tsaya tunda ta riga ta gan shi, juyowa yayi yana sosa ƙeya. Ɗan rankwafawa yayi yana gaishe ta, mama ta amsa cikin sakin fuska tana faɗin, "Ikon Allah, kai ke tsaye kuma a zaure Imrana kamar baƙo, me yasa baka shigo ba? Sagir ɗin ya fita makaranta tun safe." Kansa na ƙasa ya ce, "Eh, mun yi magana da shi." Mama ta ce, "Shine ka tsaya daga nan Imrana?" Sai ya kasa magana, kansa dai na ƙasa, murmushi ta yi. Haka Allah ya ɗora mata ƙaunar yaron ba domin abotar da ke tsakaninsu da Sagir ba. Imran yana da shiga rai duk da murɗaɗɗen halinsa. Juya ta yi tana faɗin, "To shigo daga ciki ka jira shi ya dawo." Bai da yadda zai yi, dole haka ya bi bayanta. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mai tabarma ta shimfiɗa musu a ƙaramin tsakar gidan nasu da ta gama share shi. Ya yi ƙalƙal da shi, zama ya yi kansa na ƙasa yana jin kansa a takure. Haka yake baya iya sakin jiki matuƙar ba a gidansu ba. Mama ta kawo mai ruwan fiyo wata tana faɗin, "Ga ruwa Imrana ka sha." Bai isa ya ce mata ba zai sha ba, bai isa ya kauce ma karramawarta ba. Haka ya amsa ya fasa ya sha kaɗan ya riƙe sauran a hannun shi. Yana tunanin Sagir ya ɓata mai lokaci. Ganin yadda ya yi shiru ne ya sa maman ta ce, "Ya wajen baban naku kuma?"
Ya su Yusuf da Maimuna? Kwana biyu ban shiga na duba baban naku ba. Imran ya sassauta muryar shi ya ce suna lafiya. Daga haka bai ƙara magana ba, ya kauda kansa yana kallon wani ɓangaren. Murmushi mama ta yi kafin ta ce masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. A ci gaba da kula da shi. Kaji Imrana, rayuwar nan duka sai haƙuri, wata rana sai labari. Kullum ya zo sai ta yi mai wannan nasiha, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce insha Allahu mama. Ta ji daɗin haka ta ce Allah ya yi muku albarka. A ciki ya amsa da amin. Daidai lokacin da ta miƙe daga kan kujerar tsugunan da ta yi nan ƙofar ɗakinta, sai ga sallamar Sagir ya shigo gidan. Mama ce kaɗai ta ɗaga kai ta amsa, banda Imran da kanshi ke ƙasa bai ɗago ba saboda ya shaida muryar Sagir ɗin. Takalminsa ya cire ya zauna kusa da Imran ɗin yana gaida mama, ta amsa tana faɗin ga Imran nan tun ɗazu yana jiranka. Sagir na kallon Imran ganin yadda ya wani haɗe rai yasa ya juya ya kalli mama yana faɗin ai mama ni na turo miki shi, na ce ya shigo kina neman shi. Mama ta ce ai ka kyauta Sagir, gashi ya zo mun gaisa. Sagir na dariya ƙasa ƙasa ganin wani uwar harara da Imran ya sakar mai, kafin ya miƙe yana ƙoƙarin saka buɗaɗɗen takalminsa na fatar damisa yana faɗin Amobe, in ka gama munafuncin naka mu je waje, ina son magana da kai. Sagir ya miƙe kenan mama da ta shiga ƙaramin kicin ɗinta da aka yi shi da ginin bulo, an buga kwano ta sama har da ƙofar katako, tana faɗin a'a ina za ku, ga abinci na sauke mutumin Imrana na ɗan wake. Ta faɗa da fara'arta. Sagir ne yi saurin cewa mama ba nisa za mu yi ba, yanzu za mu dawo. Kada kai ta yi tana faɗin to shikenan, amma ku dawo da wuri kada ya huce, kun san ba shi da daɗi idan yayi sanyi. Ka ji Imrana? Dole ya buɗe baki ya ce to mama. Lokaci ɗaya suna ficewa daga gidan, Imrana na gaba, Sagir na bin shi a baya. Kai tsaye ƙofar shagon Sagir Imran ya je ya zauna, shi ma sai Sagir ɗin ya zauna gefensa yana faɗin wai menene kake nema na ne? Kai kai maganar ka, yunwa nake ji. Yau tun safe ko ruwa bai shiga ciki na ba malam. Kamar ba da mutum yake magana ba, shi Imran ɗin ma hankalinsa na kan sandar da ke hannunsa yana ta tada ƙasar da ke gabansa. Sagir ya ƙufula ya ce ka fa shanya ni, ina da abin yi malam. Kai tsaye Imran ya ce ni kuma gani wanda bai da nayi ko? Ya faɗa hankalinsa kwance ba tare da ma ya kalle shi ba. Sai kuma Sagir ɗin ya ji kamar bai kyauta ba. Kaɗa kai yayi yana faɗin ni ba haka nake nufi ba. Bai gama rufe baki ba Imran ya ce whatever, kai ya shafa. Zuwa nayi na gaya maka an jima za ka raka ni gidan baban Kamanu. Sagir ya kalle shi cikin mamaki yana faɗin wai baba Manu kake nufi? Imran ya ce kana da wani baban bayan shi ne da kake tambaya ta? Sagir ya ce ban sani ba, kai ne in za ka yi wa mutane magana gatse-gatse. Murmushin Imran ya saki kafin ya gintse fuskarsa yana faɗin mutane sun fi gane irin haka ne, shi yasa kake ganin ina amfani da hakan. Sagir ya ce ba ma wannan ba, me za ka je yi gidan Baba Manu? Har Sagir ya cire rai da zai ce wani abu, sai kuma ya miƙe tsaye yana cusa dukkan hannayensa biyu cikin aljihun da ke jikinsa. Ɗayan hannun ya zaro mai ɗauke da kwalin aspen taba, sai kuma ya zaro leta. Bayan ya zari ɗaya ya saka a baki ya kunna ta ya yi mata kyakkyawan zuƙa yana wani lumshe ido. Lokaci ɗaya yana fesar da hayaƙinta zuwa ga fuskar Sagir, wanda ya yi saurin tashi ya ja da baya yana faɗin kaga wulaƙancinka ko Imu, ka fa san bana son warin taba. Imran ya kalle shi da lumsashin idanuwansa kafin ya ce kuma gashi kana abota da mai shanta, sai yaya kenan? Hararsa Sagir yayi yana faɗin malam ko ka faɗa min me zaka je yi gidan Baba Manu? Ni dai na san ba ma haɗuwa kuke yi ba in ya zo, ballantana na ce wani abu ya shiga tsakaninku. Imran yayi ƙaramin tsaki lokaci ɗaya yana zuƙar tabarsa, sai da ya zuƙe ta san ransa kana ya sake ta a ƙasa. Ya saka ƙafa ya take ta ya murje ta yana faɗin kai banza, zuwa zan yi na ce ya shige ma ya Yusuf gaba kan magana aurensa. Sagir ya saki hanci da baki kafin ya ce aure kuma zai yi aure ne? Tafiya Imran ya fara yi yana faɗin eh, Safiya wacce muka je gidansu jiya ita zai aura, tsohonta ya ce ya turo magabatansa, to Abba ne kuma ka san dai halin da yake ciki. Shine na yanke shawarar neman Baba Manu sai ya nemi ko abokansa ne su je a yi maganar auren. Ya faɗa daidai lokacin da yake tsayawa ƙofar gidansu Sagir ɗin, domin tun da mama ta ce ɗan wake ta yi ya ji ba zai iya tafiya ba sai ya ci. Duk duniya bai ga wanda ya kai mama iya ɗan wake ba, ko munari ya sa ta yi mai in ta yi baya iya ci sai ya ji bai yi kama da na mama kuma bai kai daɗin na mama ba. Sagir ya tako ya biyo shi yana faɗin anya Baba Manu zai yarda kuwa Imu? Imran bai kalle shi ba ya ce saboda mene ba zai yarda ba? Aure fa aka ce ba wani shashanci ba. Sagir ya ce ba wannan ba, ka san aure ba abun wasa ba ne. Ya kamata a ce wannan karan kun shigo da danginku cikin magana Imran.
Ya faɗa yana fatan Imran ɗin ya ce wani abu yau ko zai samu wata makama kan abin da ya shafi Imran ɗin. Amma ko ƙara magana Imran bai yi ba, ya nufi cikin gidan su Sagir ɗin yana faɗin, "Malam, ni ban ce ka min ƙarin ka ba, in ba za ka raka ni ba na san gidan, sai in tafi da kaina." Daga haka ya shige gidan ya bar Sagir ya daɗe yana auna wasu abubuwa. Tunda yake da Imran, bayan Abba da Maimuna da yayi su, bai taɓa ganin wani nasu ko wasu sun zo gidansu ba. Su kaɗai suke rayuwarsu, kuma dukkansu ba su yarda su yi maganar wani nasu da kowa. Ko shi duk yadda ya kai ga tambayar Imran bai taɓa gaya mai komai ba, sai dai ya taɓa ce mai Abba Bafulatanin Gombe ne, wanda daman ba wanda zai kalle su ya san cewa su ɗin ba masu hali ba ne. Tabbas ba su yi kama da waɗanda halin rayuwa ta gasa ba, ko daga gidan da suka siya suke ciki, dan ƙareren gida ne amma bai karaya ba. Zai ci gaba da bin sa har ya gano abin da yake son ganowa. Shi ma jikinsa a sanyaye ya bi bayansa, ko da ya shiga ya iske Imran zaune kan tabarmar da suka tashi. Yana cin ɗan waken da mama ta zuba mai, ita ma tana gefe kan kujera tana cin nata. Ƙarasawa ya shi ma ya cire takalminsa ya zauna kan tabarmar kusa da Imran, ya saka hannunsa a cikin plate ɗin da ke gaban Imran ɗin. Ya ɗauki cokali ya ɗebo ɗan waken ya kai bakinsa, sai da ya tauna ya haɗiye, kana ya ce, "Wato shine ka zo kana ci ko ka jira ni ko?" Ko kallonsa Imran bai yi ba, yana cin ɗan wakensa. Mama ta ce, "Ina fa zai jira ka tunda kai ka shiga wata sabga?" Bakin Sagir cike da ɗan wake ya ce, "Wallahi mama, muna tare ne muna magana, ya taho kawai ya bar ni." Mama ta ce, "Ai kun fi kusa, ba ruwana da shiga tsakaninku Sagir." Ta faɗa tana dariya. Shi dai Imran bai ce komai ba sai da ya ƙoshi ya sha ruwa. Bayan ya tashi ya je bakin makwarara ya wanke bakinsa, daidai lokacin da Sagir ke cewa, "Mama, Inna Salaha ta kira ki yau?" Mama ta ce, "Eh, mun yi magana da ita ɗazu, take gaya min gobe in Allah ya kai mu mai gidan nata zai kawo Intisar da kanshi har nan gidan." Sagir ya ce, "Ni ma Bashir ya kira ni ɗazu ina makaranta, shi yake gaya min baban nasu da kansa ne zai raka Intisar cikin makaranta yayi registration da wasu abubuwan domin akwai abokanansa lakcarori. Abin da bata ƙarasa ba yana roƙona dan Allah na taimaka mata ta ƙarasa." Mama ta ce, "Eh, ni ma bayanin da ta min kenan, ina ruwan Intisar, Intisar manya." Sagir ya ce, "Mama, gaskiya suna ji da yarinyar nan, kalli fa ba ma Bashir ɗin ba, baban nasu zai bar komai nashi ya kawo ta." Mama ta ce, "Yar gata ce sosai, ita ce fa autan Salaha har ta fidda rai da samun ciki ta samu cikin Intisar, tana ganin gata musamman wajen ubanta." Sagir na shan ruwa bayan ya gama sha, "Ni kuwa ban santa ba." Mama ta ce, "Eh, ba za ka santa ba, kamar sau ɗaya Salaha ta taɓa zuwa da ita tun tana ƙarama, tun mahaifinka ma yana da rai. Duk zuwan da take yi ita kaɗai take zuwa, gaskiya kai kuma baka zuwa gidan Salaha. In ka je Kaduna gaida su Inna Balle, baka santa ba, ka fi sanin Bashir ɗin tunda shi ya fi kawo ta in za ta zo." Sagir ya jinjina kai yana miƙewa, lokaci ɗaya ya ce, "Ina zuwa mama, in na je ni da muda, amma fa ba daɗewa." Mama ta ce, "Ai abin da nake nuna maka kenan, yaran zamanin nan ba kwa son zumunci, shi kan shi muda yaushe rabansa da nan, amma na yi mai uzuri yana taimaka ma malam babba a kasuwa." Sagir ya ce, "Mama, na yi tunanin a gyara ɗakin nan sai ta zauna a ciki." Ya faɗa yana nuna wani ɗakin da ke kusa da ɗakin mama inda take saka tarkacenta. Mama ta ce, "A'a, duka duka nawa Intisar take da zan raba wajen zama da ita? Tare za mu zauna da ita a ɗakina, ga gadona ta riƙa kwanciyarta, ni kuma sai na kwanta a katifa, ba shi kenan ba?" Sagir ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ji Imran na faɗin, "Mama, sai an jima, ni zan wuce." Ashe tun ɗazu yana tsaye, ba zai ce yana jin su ba, sanin halinsa ba komai yake ba muhimmanci ba, abin da ma ya shafe shi bai cika ba shi damuwa haka ba. Mama ta raka shi da saka albarka da saƙon gaisuwa wajen Abba. Sagir ya saka takalmi ya bi bayansa yana faɗin, "Bari na raka shi mama." Yana fita ya ga Imran har ya miƙa hanya, da yake da ƙafarsa yau ya fito bai ɗauko mashin ba. Da gudu ya cin mai yana faɗin, "Kai fa baka da kirki, sai ka tafi ba sallama." Imran na takunsa na sassarfa, duka hannuwansa na cikin aljihu, bai ce masa Sagir ƙala ba, suna dai ta tafiyarsu. Sagir ne ya ce, "Yanzu da daddare za mu je gidan Baba Manin kenan?" Bai tanka mai ba sai da suka iso gate ɗin gidansu, kana Imran ya ja ya tsaya yana faɗin, "Ƙarfe 8 bayan an fito daga sallar Isha. Ka fito ƙofar gida, ba na son ka ɓata min lokaci." Daga haka kawai ya ƙwanƙwasa gate ɗin gidan nasu. Ira mai gadi da daman ya san kowaye ya zo ya buɗe mai ƙaramar ƙofa ya shigo, shi kuma ya leƙo yana gaida Sagir ɗin da ya amsa mai. Lokaci ɗaya ya juya ya fara tafiya yana faɗi, "Imran akwai iko kamar jinin sarauta, wannan inda ɗan wani sarki ne da an ga masifa."
Bai koma gida ba, shi ma shago ya shiga yana duba aikin da ya bar musu. Yau akwai masu karɓar ɗinki da yawa da ya yi ma alƙawari. Ransa ya ɓaci ganin ba ci ƙarfin aikin ba. Da yake Sagir ya samu manyan mata ya kawo mai ɗinki, kuma aka ci sa'a ya iya har da ɗinkin maza, shi yasa nan da nan shagonsa ya ɗaukaka har ya mallaki yaransa na kansa. Ganin haka yasa bai jira su ba, ballantana ya ji haƙurin da suke bashi. Ya haye keke ya fara rage wasu ayyukan. Haka yake bai da girman kai sam, yana da zuciya da neman na kansa, ko domin mahaifiyarsa. A koda yaushe yana so ya yi wa Imran magana kan ya zo ya koyi ɗinki, zai rage mai wani abun, tunda babu abin da yake yi, komai Yusuf ne ke gudanar da shi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu, mallakar Jamila Umar Janar.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.